Ku yi subscribe ɗin tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Hadiza Gabon, fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano, wacce take taka muhimmiyar rawa a dukkanin fim da ta bayyana a cikinsa, wanda a lokacin ganiyarta ta kwashi lambobin yabo da dama. A yau ne muka yi kicibis da wani postin a shafinta na IG inda take cewa ba ni da buri sama da auren Sheikh Ali Isa Pantami, cewa jaruma Hadiza Gabon. Jarumar fina-finan Hausa ta Kano Hadiza Gabon ta bayyana cewa ba ta da buri a rayuwarta sama da ta auri ministan sadarwa Malam Ali Isa Pantami. Jarumar ta ce tun tana yarinya karama take da burin auren mutum irin Ali Pantami wanda ke da ilimin addini da na zamani. Ta ce ko a yanzu idan Pantami ya amince zai aure ta, za ta daina harkar fim, aure shi ta buɗe sabon shafin rayuwar aure da shi. Idan ba ku manta ba, ko a shekarar da ta gabata sai da ministan sadarwa yi wa jaruma Hadiza Gabon comment a shafinta na Twitter, abin da ya jawo cece kuce kenan, inda mutane da dama suke zargin akwai alaka mai ƙarfi tsakanin Ali Isa Pantami da jaruma Hadiza Gabon. Za mu iya karɓar ra'ayoyinku game da wannan haɗi da kuke gani kamar zai yiwu, duk da ma Hausawa suna cewa hanyar jirgi daban ta mota daban.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa laƙabi da nagari na kowa, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. Waɗannan matasa da kuke gani 'yan fashi da makami ne. Ranar 19 ga watan 9 na wannan shekara ta 2021 da daddare mun samu rahoto wato da kan titin Yahaya Gusau akan cewa wasu ɓata gari 'yan fashi da makami sun samu wani bawan Allah sun caka masa wuka kuma sun masa ƙwace, wanda mun kai shi asibiti daga baya ya rasu. Haka zalika a wannan daren muka ƙara samun rahoto akan cewa matasa sun ƙara tara wani akan titin Fanshekara, shi ma sun caka masa wuka sun kwaci wayarsa. Bayan samun wannan rahotanni marasa daɗi, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ya sa da dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin DPO na Fanshekara SP Suleiman Ibrahim tare da basu umarnin lalle lalle a kama wannan ɓata gari, wanda Allah maɗaukakin sarki ya bamu nasara, ga su mun kama su, wato za ku ji daga bakin ɗaya bayan ɗaya. Haka zalika akwai wanda ɗayan suka yi masa rauni, shi an kai shi asibiti, shi ma gashi za ku je daga bakinsa. To, ba mu kan. To, a me sunanka?
Kingsley Sunday.
Kana jin Hausa?
A'a.
Okay, what is your name?
Kingsley Sunday.
Okay, what is this at your back?
So as I close from work, they come back. Nine these boys wey una dey see, nine they block me with stick, with knife. Nine they shook me knife for back, they collect my phone with my shoe. So nine they wound me for head like this.
Again.
So I'm so happy where policemen they arrest them.
Okay, can you recognize them?
Yes.
Oya, show me one by one.
See one, see one, see one.
Okay, the three of them.
Yeah, the three of them.
To, a kai matso kusa. Kai mu magana da ƙarfi. Me sunanka?
Sunana Harisu Manir.
Na?
Harisu Maniru.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 20.
A ina kake da zama?
A Zawa Ciki.
Na?
Zawa Ciki.
To, wannan wukar da muka ga ka riƙe ta waye?
Wannan wukar ta wuce.
To, ba mu labarin me kuka yi.
Eh, za mu je gidan biki. Za mu je gidan biki, sai Usaini ya karɓi abin ya wannan wukar ya tafi da ita. Da muka je, ni kuma na tafi daga baya, muka je muka da su, muka dawo, sai wannan abin ya faru.
Eh, me ya faru?
An haɗu da wannan bawan Allah a bayan secondary da ban shekara. Da muka zo, to akwai wanda suke a gaba, sai aka ƙwace wayansa. To amma ni karfen nan baya nuna da aka attempting ɗinsa aka ƙwace wayansa, sai na je to yana ihu, sai wasu suka gudu a lokaci, sai aka riƙe wasu.
Suwaye suka yi masa kwacen wayan?
Eh, Suleiman ne ya karɓi ya kwaci wayar shi.
Suwaye?
Mu ne.
Kai da me da me kake sha?
Ni ina shan sigari, ina shan taba.
Wace irin taba?
Wiwi.
Me sana'anka?
Sana'a ta kamfani nake zuwa, sannan na hau kuma dan sau weekend.
Haɗin sau kake hawa?
Eh, weekend.
To, dama irin ku ne kuke ta yi wa mutane aika aika. Kai ma matso kusa. Kai magana da ƙarfi. Me sunanka?
Sunana Usaini Malami.
Na?
Usaini Malami.
Shekarunka nawa?
17.
A ina kake da zama?
A Zawa Ciki.
To, me kai ga ka nan?
To, mun dawo ne dai daga gidan zama da ni da wannan da sauran abokaina. Sai muka to muna towa daga gidan zama mun taso, sai Suleiman ya an wayar wannan bawan Allah.
Ya amsa ko ya kwata?
Ya kwata.
Da me ya amfani wajen kwatan?
Da mai amfani, an ta yi da wuka.
Da wuka.
Eh. Da ya ansa sai ya fita da gudu. To ni kuma a ciki sai aka fara riƙe ni. Ni aka fara rikewa, sai aka lissafo su, aka kama wannan da wannan.
Kai ma a bakinka. Da me da me kake sha?
Wani ina shan wiwi.
Da kuma me?
Sigari.
Me sana'anka?
Wani gyaran babur nake.
To kai ma matso. Me sunanka?
Sai na Abubakar.
Na'am?
Sai na Abubakar.
Shekarunka nawa?
19.
A ina kake da zama?
To a ciki.
To ga ka a hedikwatar 'yan sanda Bompai, laifin me kai?
Mun dawo daga gidan biki mu shida. Da muka dawo sai uku suna baya, uku suna gaba.
Kawai me kuka yi a taƙaice?
Sai aka karɓa wannan bawan Allah wayarsa, wasu daga cikinmu sai suka karɓar ma wayarsa, aka yi ma ƙwace.
Da me aka yi kwacen?
Da makami.
Wane irin makamai kuka yi amfani da su?
Wuƙa ce.
Da kuma me?
Wuƙa ce guda ɗaya.
Kai da me da me kake sha?
Ni sigari da taba.
Wace irin taba?
Wiwi.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji, wannan dai ba ƙaramin nasara ba ne. Yanzu haka dai suna babbar hedikwatar 'yan sanda da ke nan Bompai, wanda kwamishinan 'yan sanda ya sa aka dawo da su domin wato a faɗaɗa bincike. Da zarar an kammala bincike, za a gurfanar da su a gaban kotu da wannan laifi da suka yi na fashi da makami da kuma wannan rauni da suka ji wa wannan mutum. Sannan kuma ana gudanar da bincike akan wancan shi ma kisan kai da aka ke da zama.
To a ciki.
To ga ka a hedikwatar 'yan sanda Bompai, laifin me kai?
Mun dawo daga gidan biki mu shida. Da muka dawo sai uku suna baya, uku suna gaba.
Kawai me kuka yi a taƙaice?
Sai aka karɓa wannan bawan Allah wayarsa, wasu daga cikinmu sai suka karɓar ma wayarsa, aka yi ma ƙwace.
Da me aka yi kwacen?
Da makami.
Wane irin makamai kuka yi amfani da su?
Wuƙa ce.
Da kuma me?
Wuƙa ce guda ɗaya.
Kai da me da me kake sha?
Ni sigari da taba.
Wace irin taba?
Wiwi.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji, wannan dai ba ƙaramin nasara ba ne. Yanzu haka dai suna babbar hedikwatar 'yan sanda da ke nan Bompai, wanda kwamishinan 'yan sanda ya sa aka dawo da su domin wato a faɗaɗa bincike. Da zarar an kammala bincike, za a gurfanar da su a gaban kotu da wannan laifi da suka yi na fashi da makami da kuma wannan rauni da suka ji wa wannan mutum. Sannan kuma ana gudanar da bincike akan wancan shi ma kisan kai da aka yi a daren a daidai lokacin, wato bayan an yi wancan aka je aka yi wannan. Da zarar mun kammala bincike za mu sanar da ku, sannan kuma mu gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Saboda haka al'umma ana kula sosai da irin waɗannan ɓata gari. Kun ji dai abun mamaki, wannan a ciki ya ce ma wai har a da ya sau yana yi. To Allah ne ya san irin abubuwan kawai da suka yi, gashi da yau ta cika sun zo hannu. Muna godiya da duk wanda suka ba da haɗin kai ganin cewa an kama waɗannan ɓata gari. Allah ya kare mu.
Ku yi subscribe ɗin tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kodayaushe.